Munna ta tabbata ga shehu. Laha hilaluhu, watan safa ya kama. To haka ya kamata duk masoyin manzan Allah ya ji cewa man rama darki fi ishtiyaqi nabiyina faqad rama amran. Haka ya kamata ka ji. Formula yake baka, ba zai iya gaya maka annabi a irin yadda shi yake ba, sai maka ishara a yadda kai kake. Don ya gaya ma yadda shi yake ji, to wallahi hankalinka ba zai ɗauka ba.
Nisan da tunani yawan shirya, wallahi annabi ya gaya masa sai ya bari. Yace ban ce muku alif lam mim harafi ba. A'a, alif harafun, lam harfun, mim harafun. Kaga kana cewa alif lam mim harafi 30. Wannan yana nan, ba lalle ka zama kamar wannan yassarewa ne ta Allah. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. To ba duk dage maka, sai Allah ya zaɓe ka sai ka zama shi. Amma lallai irin yadda suka yi da shi da farin tilawa, kai ka san akwai baiwa ta Allah, akwai baiwa ta Allah. Amma in ka dage kai ma kace kana so dan A karance an tambayi sai da ya ya shugaba, ta ce Rahman in kana khuluquhu Qur'an.
A bari kawai ya gama.
Gaba ɗaya Qur'ani annabi yake nuna maka. Zaka in ka faɗi Qur'ani, manzo Allah ya za ka yi ka samu wannan mahara ɗin? Sai mu koma cikin hadisin Muslim na Abdullahi bin Mas'ud. Annabi alaihi salam yake cewa ta'ahadu hadha alquran. Wannan ina magana da yan uwana almajirai masu neman har kafin tilawa ko ga kafin tilawa na manzon Allah. Yace ku riƙe alƙawarin wannan alqur'ani, ku kula da shi. Sai wata rantsuwa, shugaba ne, ba ka buƙatar sai annabi ya rantsa sai magana. Wa huwa sadiqun al-masduq, duk abin da ya faɗa wallahi gaskiya. Amma sai ke ma rantsuwa, a ce shugaba ya rantse ma, kai ka san wannan abu la budda min. Yace na rantse muku da sarkin da ran annabi ke hannunsa.
Gaske.
Shi ne mafi tsananin abun riko fiye da raƙumi a cikin aka. Lahu ashaddu ta'alluqan min al-ibli fi uqli. To ba za ka gane fassarar wannan hadisin ba sai ka tafi hadisin Abu Musa al-Ash'ari da Annabi alaihi salam yake cewa innamal mithlu sahib al-Qur'an, misalin mai karanta alqur'ani ko ma'abocin alqur'ani, sai ce ka mithal al-ibl al-muta'allaqa, kamar raƙumi ne a jikin akala. An san akala daidai nake faɗa ko? Akala ake cewa nan ko? Kamar raƙumi da akala, wato igiyar da ake ɗaure shi ko? In ahada alaiha amsakaha wa in talaqaha dhahabat. Idan ka riƙe shi sai bi ka, in ka sake shi sai tafi. Yalla ka fita tilawa da yafi wannan. Na ka ce a kai kafin tilawa za ka yi ta sha, ba za ka yi karatu ba, zai zauna? Na ka tambayi mahir ka ji gwagwagwan sai an kudare an barana a karama kallon shi sa wannan kofunan ta manzon Allah ahlul qura mu kula da ita, mu kula da ita. Kar ka bari wa ce yau kayi barbar gobe kuma a dage sai an kai gwani garan mata in za ka je tilo ba man da ya
Gaskiya ne.
A dage, Qur'ani ne a karama kallah, ba ka da mutunci yau.
Gaske.
Babu. Yana cewa wani hadisi da sai da Aisha, shi wannan hadisi akwai abin tsoro a cikinsa. Yace ya qubat alayya ujura ummati hatta alqabata yakhruj biha ar-rajul min al-masjid. An bujiro min da ladan al'umma ta duka na gan shi da wani buƙata. Duk abin da kai a duniya ko duk abin da za ka yi a duniya na aikin lada ko kayo lokacin sai aka nuna shugaba Mustapha zai yi kaza, zai yi kaza, zai je ku kaza, zai aikata kaza a guri kaza, lokaci kaza, ga ladan dukkan nunan an nuna shi. Sai ce kai har ƙurar da ta makale a cikin Masallaci ƙura ta maka, ka san.
Na wannan ne akwai mu.
Masallaci wani zuwa ko musamman a ce in ba ishara ba akwai yan kura ko, wallahi ladan da za ka samu na wannan kurar sai da aka nuna shugaba ga ladan al'umma ka guri kan.
Akwai wannan ɗaya gara.
Ya ce wa qurbat alayya dhunuba ummati, sannan aka nuna min zunubin al'umma ta duka. Walam ara dhanban a'zam min suratin min al-Qur'an aw ayatan utiha rajulun thumma yansa. Ban ga wani mafi girman zunubi ba fiye da a ce ga wata aya ta Alqur'ani ko sura da Allah ya sanar da mutum sannan ya bari ta tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina almajirai yan uwa, ku kula fa, ku kula fa, kada neman kuɗi ya sa mu kyala Allah mu ko duk da mu alhamdulillah wallahi in makaranta allo ba sa wannan kankanci. In ka ga mutum yana abu da to a islamiyya ya koya ko ya haƙuri ustazai na an kaga ana ai hadda ta zube, wallahi ba allo aka yi. Amma annabi ya sanya irin su yake bayani dalla dalla har ya gaya ma min imru'in yaqra al-Qur'an thumma yansahu illa laqiya Allah yawm al-qiyamati adkama. Babu wani mutum da zai san Alqur'ani sannan ya bari ya gudu sai ya tashi alƙiyama yana gudu. Ayat Qur'ani ma ta ce makahu har yana tambayar Allah wai lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah ya kamai da ni makaho bayan da ina gani. Amsar me Allah bai bashi? Kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Haka nan ayoyin mu suka zo maka kabari suka tafi, kai ma yau za a manta da kai. Allah kar ka manta da mu, Allah kar ka manta da mu. Da haka ƴan uwa bari da Alqur'ani da kyau, ba wani abu da babu a cikinsa. Ma farratna fil kitabi min shay'in ji Allah fihi dhikr, duk abin da kake nema yana cikin Alqur'ani duka. Sa za ka ga in duniya su ta walawala, wani wai shekara 12 wai yayi yana bincike wai ta ina maniyi ke fita daga jikin namiji, ta ina yake fita daga jikin mace. Ya zo ya fara wani irin ciwon kai a kai shi asibiti. Professor ne ya wahala mana shi, ai bincike yake yi, me kake nema ne kaza kaza. Sai wani likita namiji musulmi ka yi dariya ya ce to ai wannan abin da ka tafi da ban gaya ma gashi nan Alqur'ani ya khruju min bayna sulbi wat tara'ib, ka ji kana taba kanka wahala, wai bincike yake yi a Qur'ani ko wannan nan ma na gani ya karɓa kallahu a present. Shi ma irin wannan wani yana research wai ya ake samar da ƙarfe wai bai sani ba. Ba ma mutum ɗaya ba, saboda mutum ɗaruruwa ya tara wai suna research akan sabon ƙarfe. Wani musulmi ya ce musu ai ƙarfe saukowa yake daga sama kamar ruwa, suka ce man dariya. Kuma gashi nan wa anzalnal hadida Allah ya faɗa mana a Qur'ani. Da suka zo suka yi ta binciken nasa gane cewa wallahi karfan daga sama yake sauka kamar ruwa sai ya shiga sai yake haɗewa. Qur'ani abin mamaki ya isa ko? Irin wannan mu'jizazin na Qur'ani ne a 2011 sanda aka yi wannan disaster na ya masu na ƙasar na tamu America. Na? Ko? Kaga an yi bomb a guri guda biyu, World Trade Center da Pentagon. Ai an cika lokacin ko? Da yawa da ya wannan ba zai sani. Ka san lokacin 11 September, ka san?
Ne mutum ba nan ba lokacin.
Ashe ni tsoho ne.
Babba ma nan cikin.
11 September kwanan nan fa aka yi kamar ko? Shekara nawa kenan today? How many years? 2011 date. Ina ko ka lissafa ba.
Shekarun da dama.
Shekara nawa? A ba karautar Allah.
15 ne.
20 da idan wallahi kamar yau aka yi. Haka kawai aka wayi gari wasu jirage guda biyu suka zo. Akwai wasu dogayen gidaje a America a kan wani street cikin New York. Sunan street ɗin John Bihar Street.
An gane? Akwai gida mai 108, shi ne Pentagon, makamai ake ajiyewa gurin, ko kuma duk wani shiriri ta haɗa manuban duniya da za a yaƙi wata ƙasa, a nan ake ajiya. Akwai ɗaya kuma sunansa World Trade Center, nan kuma guri ne na haɗa cuwa-cuwa, darba, shi kuma nan bas 109. Zai baka mamaki, zai baka mamaki. Ka san Qur'ani gaskiya ne. Qur'ani wallahi daga Allah ne. Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wallahi daga Allah ya. Kowa ya sani duka waɗannan tsofaffin kuma wannan shekarar 70 duk su ne masu ka dinga da warware abubuwa. Sun san abubuwan da ya faru a lokacin nan da abin ya faru ranar, kowa ya san duk bai Yahudi bai je aiki. Har aka dinga zargin su, ana cewa su ne suka dasa bom. Ƙarshe da Ƙur'ani suka fita, aka tambaye su me yasa ba ku je aiki ranar ba, suka ce su alƙur'ani suka gani. Kamar ya Ƙur'ani? Suka ce eh, gashi: afa man assasa bunyanahu ala taqwa min Allah khairun am man assasa bunyanahu ala shafa jurfin har fanhara bihi fi nar jahannam la yazalu bunyanuhum alladhi banawhu ribatan fi qulubihim. Ayoyi ne guda biyu. Ya to wani Allah yana bayani ne shin da wanda ya gina gininsa a bisa tsoron Allah da neman yardar su ko alkhairi, ko wanda ya gina gininsa ko akan wani kwadarko da yake kai shi wutar jahannam. A ginin da suka gina ba zai wanzu ba, wanda suka yi dan su dinga samun wata riba a cikin zuciyoyinsu. To me za mu fahimta a nan? Bayahudan ya dariya ya ce ku duba cikin hanyar, ya sunanta? Aka ce George Harris Street. Ce to Allah ya ce ala shafa jurfin har. Sannan aya ta nawa ce wacce ta yi maganar wato jurfin har ne? Aya ta 108 a Ƙur'ani. To nan bai gidan shi ma ɗaya ta musulmi. Wacce ta yi maganar World Center kuma, allazi banaw ribatan fi qulubihim, aya nawa ce? Aya ta 109. A nan muka gane, kowa sai ya riƙe kai a masu tambaya. To mun ji mun yadda Qur'ani ya bayyana, ba musulmai ne suke faɗa, kafirai ne, an sani wannan ba babban abu ne, in kai bincika za ka kai. To ya aka yi kuka san lokaci da rana? Suka yi dariya, suka ce su ba irin wani karatun siya Qur'ani ba, dai yake suke nufi. An gane? 11 September ka bi izi shine izu na 11, sura ita ce ta tara. Sannan in ka ƙirga kalmomin da ke Qur'ani daga farko zuwa nan, za ka samu kalma 2001 ne.
Wani yana tambaya. Sai ne maulanga ya kai masa hanya.
Da aka 11 September 2011, 2011.
Eh wallahi. Wallahi tun ɗazu nake ba hankali ana jin.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Me? Ka saurara.
2001 yake so ce, afuwan da Allah duk kuma afuwa. 2001, shekarar 2001. Isa ka zai samu. Eh, gaskiya ba za ka sani ba. Ina da zan aka haife ka ko? 2001. Duk an san wannan abin ya cika duniya. A ina suka samu Qur'ani? Amma fa abin kwanan nan ya faru. Muna nan da rai, ba wai da wayan mu da girman mu da ko. 11 September 2001. Haka Qur'ani yake. Ana kwanan nan aka yi, amma sunan abin da Ungogo Corona. Kwanan nan aka yi, amma Maulan mu Shehu Ɗayar Bauchi ana gaya masa sai ya ja mata aya. Wa yamkurun.
Allah ya ba.
Shehu. To haka Qur'ani yake. Da aka ɗin ma wallahi tallahi nutsuwarka Yana cikin Alƙur'ani, samun ka yana cikin Alƙur'ani, gata ka tsarkin zuciyarka yana cikin Alƙur'ani, ba ka da wata rayuwa sai Alƙur'ani. Masoya manzan Allah, barki annabi. In aka ce riƙe manzan Allah shine kula da dukkan abin da manzan Allah ya zo da shi, kalban wa qalaban. Babban abin da ya kawo mana shine me? Na laqad ja'akum nurun min Allah wa kitabun. Wa kitabun ce kana san annabi to ka so Qur'ani. Ina fata an gane. Sa da shi Allah ya fara kuma da shi ya fara. Tun Ummul kitab za mu ga Allah ya fara mana magana cikin Fatiha ne ko? Ita ce Samuel Mafani, ita ce Ummul kitab, ita ce Sirrul Maknun, ita ce Durratul Bayda. Duk sunanta me yasa Allah ya ce mata wannan kirari? Ka taɓa tambayar kanka? Duk Qur'ani na cikin Fatiha, amma Fatiha ba ta cikin dukkan Qur'ani. Wato Fatiha ta wadatu ta kadai ko ba sauran surori, amma sauran surori ba za su wadatu ba sai da Fatiha. Yanzu za ka yi sallah a nan ka fara tun daga bakar hannas ka dire, sallah ka ta yi sai da me? Au ka taɓa tambayar kanka wai to me yasa? Ai Allah baya ba na saboda abu tara ne a cikin Alƙur'ani duka.
Su bari yana yin
Abu tara ne duka kuma yana cikin Fatiha.
Wannan mai sunai.
Ina ce alhamdulillah
Ga nan buga nan ya
Rabbil alamin tauhidi ne, arrahman arrahim wa'd, malik yawmiddin wa'id, iyyaka na'budu shari'a, wa iyyaka nasta'in haqiqa, ihdina as-siratal mustaqim addu'a, siratal ladina an'amta alaihim qissa, ghayril maghdubi alaihim waladdallin tafsir. Akwai na goma? Akwai na goma? Wannan abun ga malamai guda cikin Qur'ani duka yana cikin Fatiha. Abu tara ne alqur'ani ko? Sai muka ji shi cikin ayoyi bakwai. Ayoyi bakwai ko? To idan mun koma makaranta Abdullahi ibn Abbas sai mu ce bakwai sau tara nawa zai baka? Bakwai sau tara ba wani da yawa. Bakwai sau tara. In baka gane ba juya ka tara sau bakwai. 63 adadin shekarun manzan Allah. Shi ne kurum abin da ake so a nuna ma. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi. Raba kada a kunna mun kasida ya ba annabi.
Basmala, basmala.
Kuma masauki sai gobe ga malamai ga sha'ani za su zama Allah ya bar mu da shugaba.
Bari mu ga, ka riƙe mu. Bari in ɗaga.
Allah ku yi haƙuri ma. Ya kuke so mu yi.
Dan Allah saboda annabi, dan Allah ba sai an miƙe ba. Eh, yan uwa da mutane za mu layi ta haka, to ba sai an miƙe ba dan Allah saboda mu samu sani.
Tanimu yana magana ya ce ka daina tashi.
To ina mutanen annabi, dan Allah mu ƙara salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma dan Allah mu nutsu ga an ce Sharif kullum kullum yana nan ko? Na yana ina a gaba na dai gaba na ai ko a gaba kake ne. Allah ya ƙara sutura, ai za a sha yabo mun ci kuma zan yi na.
Abuwan shehi, abuwan shehi.
Na to bismillah.
Yara kaɗan.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Da annabi muka san akwai muke bayyana gaskiya.
Yawa dare kan zama safiya, da an yi batun shugaba masoyan kan firfito.
Ku zo ku ji saƙon bana.
Cikin tafiyar ambata.
Muna nan dai kan bakan mu sai ranar ta fito.
Ku ji saƙon bana. Cikin tafiyar ambata. Muna nan dai kan bakan mu sai ranar ta fito.
Abokanmu daban-daban muna kan manufa ɗaya.
Muna yin tafiya guda cikin annabi bai ɗaya.
Bukatar ma zuciyar kuwar da ƙwaya ɗaya. Mu daina ganin kanmu sai abin da muke ambato. Kuna ƙaunar shugaba ba zan iya manta ku ba.
Kana san na da mulhuda ba ma iya ware ka ba.
Cikin lamarin mai gida ba a bar ma baya ba. Mu so juna don abin yabo sirrin ambato. Masoyin mai san ka ai masoyi ne yan uwa.
Ku ƙyale duka wanda zuciyarsa take yin rawa.
Cikin tafiyar babu waiwaye ko neman ruwa, da gaske ake yi kawai idan an ce an fito. Gaba ɗaya one family muke lamarin mai gida.
Tafiyar ambatansa ba ma jin gargada.
Cikin kwansan zuciyar mu mu sai baharun nada. Da daɗi da wuya muna cikin tawagar ambato.
Ku ji saƙon bana. Cikin tafiyar ambato. Muna nan dai kan bakan mu sai ranar ta fito.
Daidai da sanda abin yana ƙara motsawa, duk mai rabo zai san ki ko bai fahimta ba. Allahu akbar Zahra ba dai mukami ba.
Da sanda abin yana ƙara motsawa, duk mai rabo zai soki ko bai fahimta ba. Allahu akbar Zahra ba dai mukami ba.
Yau ma salati gun abin so abin ƙauna, ja ambatan bayi da Allah muradina, moɗi ka yi masa sauta jallin kaburina, gaskar ra'ufu rahimu ba za ta kare ba. Bayi ku sha kurmun ku lamarin na Allah ne, dan sai da Zahra mu gane ta aiki ne, kowa ya ɗebi rabansa ni na waƙa ne, dukkan wani Allah ba zai canza tsarin ba. Komai ya zo ku zai tarar sidiya babba, barka da war haka Zahra ban faɗiyar babba. Kun sabai ni kuma ba zan kora aikin ba, daga assalamu alaiki ban san ragowar ba. Ki ba wa kanki da kanki waccan buƙatar dai, daga wanke kirjina da haske lumanar dai, sai da ki bayyana kanki ta cikin kasidar dai, a fahimci kun fa ya kunu ba sai ta Allah ba. Wata rayuwar ma babu sai inda aikinta, wani arzikin ba a gani sai a taskarta, wata fassarar sai mai karatu a ɗakinta, duk inda ba ita to ba zan nemi Allah ba.
Yana ƙara motsa, duk mai rabo zai soki ko bai fahimta ba. Allahu akbar Zara ba dai mukami ba.
Masu rarrashi maganin abin ban haushi, assalamu alaikum farin cikin kukana.
Masu rarrashi maganin abun ban haushi, assalamu alaikum farin cikin kukana.
Shugaba kai ka kira ni ni da ba kowa ba, shugaba har ka je ni inda ban kai nan ba, shugaba in ba ku ba ban tudu komai ba, shugaba.
Na dace sautin ku bai kama da na kowa, in ka so in ji sai in ji ku kuke amsawa. Shugaba, ku haramta wa zuciya ta jewa, ita bani yaƙini cikin abin dubana. Shugaba, yau ma zuciyar na kawo gyara, kai kaɗai ne likitanta mai mabuɗan tsira. Inda daidaita gaban ku babu sauran ƙara, kar ka duba rashin kyanta, karbiya gata na. Tsarkake ta, ka wanke ta, kuma ka daidaita ta, dai ado da kulawar ku in ka alkinta ta. Shugaba, tun kan in faɗa ka san manufata, daga tarke ɗan kafi ya bar cikin ƙirji na. Shugaba, ga wata zuciya ku bar ta gaban ku, ya Rasulallah, kar ta gane komai sai ku. Ya Rasulallah, kar ta gane komai sai ku. Ya Rasulallah, kar ta gane komai sai ku. Da burin da nake kusa cikin hasken ku, kuma ku ba ta sabati da kanku ga kukana. Ko yabo ko zagi ta ji su komai daidai, samuwa da rashi duk su zo gabanta a daidai. Ɗaukaka gaskanci ta ji su sun mata daidai. Ku kaɗai ne manufar ta ya abin kallo na. Ya wadatacce mai rabawa kowa gata, ya suturtacce mai suturta komai fata, ya amintacce mai iyawa bayi mafita. Ban iya ba kuma ba zan iya ba, ga rauni na. Shi maganin abun ban haushi. Assalamu alaikum, farin cikin kuka. In ba ita sai a mance da mu, kuma ba ranar tunawa da mu. In ba ita sai a watsar da mu, kuma ba ranar kulawa da mu. In ba ita sai a kayar da mu, kuma ba wani wanda zai ta da mu. In ba ita sai a bautar da mu, a shafe masu yantar da mu. Da ba ita sai a kulle kofofin tsira ai ta yi babu. Da ba ita babu sauran rabo, sai dai halaka ta karar da mu. Da ba ita da mun yin wata, sannan kuma babu mai ci da mu. Da ba ita to kishi za mu fuskanta, kuma babu mai sha da mu. Rahamar Allah mahaifinta ne, nufin malakutu babanta ne, nurul anwari haskenta ne, sirrul asrar sirrinta ne, najamul kaune ne gatanta ne, hasken Allah mahaifinta ne, komai aka gane gana su ne, girma da isa a bayanta ne, matsayi da kaɗai ta kana su ne, musuluncin ma na babanta ne, kayan ciki duka kadarar su ne, duk mai rai to muridinta ne, kuma duk shurafa ‘ya'yanta ne, kowa ka tuna marokinta ne, duk mai girma da girmanta ne, duk mai haske da haskenta ne, ya rabauta dukan mu mun sallama. Ce musu babu ƙofar shiga sai hanyar Sayyida Fadima. Ce musu babu ƙofar shiga sai hanyar Sayyida Fadima. Wani haske ne yake tartsatsi daga motsin yar Shafi'ul Wara. Babu banta da jiko rabo sai bayan Zahra ta yunkura. Idan ka gabar ta ba ta ginu, hasken madaniya ne ke tsira. Gadarar rai gadarar jiki, mai ja da isar ta sai kafira. Kyamara da za ta ɗau shugaba, in an wanke shi hoton ki ne, kuma inda za a ɗauke ki hoto nan ma dole hoton sa ne. Ashe ke ce ciki shi waje, ko ke waje shi ciki na ki ne. Yanar ku da ke ki kare a shi na bar su a nan abin sirri ne. Malaikatu wanda bai bi ki ba, wallahi ba zai ba Allahu ba. Shafi'atu wanda bai so ki ba, to Allah ma ba zai so shi ba. Wasilatu sai da ke za a samu ma'aiki, ba a zancen mu ba. Kofar raina da hanyar jiki, mashigar da ya ce diyar shugaba. Wace masu babu ƙofar shiga sai hanyar Sayyada Fadima.
Ba zai kaiwa.
Soyayyar ka ce a kwanta kirjina, in har ban faɗi ba zan mutu, Maulana. Billahi azimi soyayya ta yi To ba zan iya motsi ba. San ka nake da gaskiyar so tatacce, wai kuma so nake da san ka amintacce. Wannan ce ta sa na kan zama sautacce, in zama gani sai ka ce kuma ba ni ba. Na zaɓe ku tun cikin yarin tata, ku na sani kuruciya da samartata. Kowane lokaci ganin ku nake fata, ban iya ɓoye so ba, ban san da zato ba. In na yi daf na tunani wata rana, sai na ji yau ana jira kan kirjina. In bata can a toshe can haka zan kwana, ba nutsuwa gare ni in ban yi zuba ba. Sai baiwar yabo ta zo ta suturta ni, a zubo mun dubu na furta guda wai ni. Murkusu sun da zuciyar ke sanya ni. Ban taɓa fargaba ba, ban taɓa tsoro ba. Ban taɓa fargaba ba, ban taɓa tsoro ba. Dan na san da sannu so sai mun rana, ƙauna za ta sanya tabbas a zatona. Wata ran za a bangamo da masoyina. Rai da rabo ba za su daina abota ba. Rai da rabo ba za su daina abota ba. Rai da rabo ba za su daina abota ba. Ya alamar huda a ƙara suturta ni, ai mun garkuwa da kaidin shaidani. A mautar da shi a sa rudani, ba zai sarrafo cikin aikina ba. Annabi in ka yarda ni ne ba su ba, annabi in ka yarda su ne ba ni ba. Annabi in ka yarda kai ne ba mu ba, haka ɗin zai fi fantina ba komai ba. Soyayyar ka ce a kwanta kirjina, in har ban faɗi ba zan mutu maulana. Allah sarki Fadiman gari, Allah sarki Fadiman gari. Girmanta muke bayani, babu ruwanmu da jalla joga, ba neman jama'a take ba, ko ta ina ta tara zuga. In ka so ta dace ruwanka, in ka ki kai za a jibga. An gama ɗaukaka ambatanta, ta cika har ta ya ga riga. Allah sarki Fadiman gari. A gida ba a batunta, kan gone garkui garaje, in malam baya batunta ya zama mushe sai kutaje. Komai in ba a yi da binta, al'amarin ba inda zai je. Ni na faɗa ku gaya wa kowa, Fadima ce hasken gidaje. Allah sarki Fadiman dai. Mace in ba ta yin batulu, tattara yar banza a shara. In namijin ne bai da shauki, to ko keken auri kura. Sai a cikin take kwatance, nan mun ba a nuna kara. Babu kawaici ba mutunci ga wanda ya bar ta mu fara kora. Allah sarki Fadiman dai. Ta ɗara duk halitta, ta wuce ma haka kun ji zance. Dan Allah jama'a ku duba yadda take sabunta dace. Mamakin girman batulu ya sa kowa ya ɗimauce. Malam tattara hankalinka, dan yau ba wani kauce-kauce. Allah sarki Fadiman dai. Ga ta a fili, ga ta ɓoye, ga ta cikin manyan kirasa, ga ta a zati, ga ta ruhi, in ka je nauyi ka canza. Wadda take da abin gadara, ba wata ‘ya'in ga aziza, mulkin Allah na gidansu, ko gashin yawun na kaza. Barka da zuwa shugabata, barka da zuwa wanzuwata, barka da zuwa rayuwata, barka da zuwa takamata, barka da zuwa garkuwata, barka da zuwa faruwata, barka da zuwa karuwata, barka da zuwa sitirata. Mai asalin kamshi batula, mai feshin haske jamila, mai kyautar nutsuwa jalila, mai takun girma wasila, mai girman daraja wakila, mai babban zati akila, mai tarin haiba jamila, mai ƙarfin iko adila. Sannu da Cikin alkhairi faifai. Allah sarki ba da
Kai.
Ga tafsirin ɗaya ‘yan mamurke baki ɗaya ɗaya. Ga tafsirin ɗaya ‘yan uwa mu riƙe baki ɗaya ɗaya. To kai mai tambaya zo ga amsar ka gaba ɗaya ɗaya. Allahu da annabi mun ce ɗaya ne a cikin ɗaya. Komai fili yake ba a yan su sai an iya tafiya a cikin ɗaya. To kai sai an iya wariya. Yau zan yi fashin baki insha Allahu da gaskiya ɗaya. Buɗin waƙar na ce daga farko ya ahadun ɗaya. Gaban sirrin ɗaya wato ɗaya ne zai ban ɗaya. Shi ne sirrin sanin Allah daga annabi kunciya. Tafiyar mu cikin ɗaya. Bai nuna kafiya. Manufa tsantsa annabi kenan zalla bariya ɗaya. A salatin sai na ce shi ma ai mai sufa ɗaya. Ɗaya ne zai wa ɗaya lamari ɗaya surar tsintsiya. Ya haɗe komai na girman isa ga ma'aiki bai ɗaya. A saman kashafin ɗaya. Nan ga mai daraja ɗaya. In dai ga shugaba to komai babu gaba ɗaya ɗaya. Daga nan kuma sai na tashi na fara kirawo 'yan ɗaya. Dan su ne za su gane abin da na ce baki ɗaya. A tsarkake zuciya shi ne an guda jin ɗaya. A taru guri ɗaya. Sannan ai bai ɗaya. Wato a ɗayanta annabi dan Allah baya ɗaya. Ɗaya ga watan ɗaya ruhi da jiki su zamo ɗaya. Muka yi tafiya ɗaya duka mun nufa annabi bai ɗaya. Cikin mota ɗaya an bato ke don manufa ɗaya. Kayan mu iri ɗaya. Wato zarafi ɗaya. Tafiya a cikin ma'aiki tsantsa ba wata kauciya ɗaya. Ga tafsirin ɗaya yan uwa mu riƙe baki ɗaya ɗaya.
Wa zai ci nesa kaina.
Halitta ta shiga haula ina mafaka da matsira. Mutum da mutum, aljan da mutum, dabba da mutum, sikara. Shedan da mutum, Allah da mutum, kuma waye zai mana gyara? Kai can ka mutum, wadaran ka mutum, turdin ka mutum ba saura. Da kanka kake da darusa rabon ka kana watsar da mafara. Mutum ya manta mai asalinsa kamar bai san da taɓo ba. Mutum ya manta abin da ya sa aka yi shi kamar bashi ba. Mutum ya yarda da cinsa da shansa ba zai iya kaga guda ba. Mutum ya san a cikin ajalinsa ba zai iya kara kaɗan ba. Mutum ka tuna in ka mance Allah ba zai mance ba.
La sa